'Yan bindiga sun kashe mutane 11 a Zangon Kataf da kuma ƙauyen Maro da ke jihar Kaduna. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa, wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, ka sani kuma a kyauta ake danna subscribe. Da fatan za ka danna mana subscribe. Ga kanin labaran kamar haka. 'Yan bindiga sun kashe mutane 11 tare da jikkata wasu da dama a sabon harin da suka kai a garin Kaduna. Sun ƙaddamar da harin ne a ƙauyen unguwar Ganko da ke Zangon Kataf da kuma ƙauyen Maro da ke ƙaramar hukumar Kajuru, duk dai a jihar Kaduna. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun kashe mutane 11 tare da jikkata wasu da dama a sabon harin da suka kai a tsakanin ranar Litinin da kuma ranar Laraba. Harin na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan hedkwatan tsaro ta tura dakaru na musamman na rundunar sojin sama da ƙasa izuwa kudancin Kaduna don shawo kan matsalar kashe-kashe da ke faruwa a yankin. Ko da dai hukumomin 'yan sanda ba su tabbatar da faruwar lamarin ba, Elias Manza ya faɗa ma Channels TV cewa harin na ramuwar gayya ne daga wasu makiyaya da suka kai farmaki garin unguwar Ganko a daren ranar Talata, suka kuma fara harbi ba ƙaƙƙautawa, inda suka kashe mutane biyu tare da jikkata wasu da dama. Ya kuma bayyana cewa maharan sun ƙona gidaje takwas yayin da mazauna ƙauyen suka tsere daga garin saboda tsira da rayukansu. Shugaban ya kuma bayyana cewa dakaru na musamman na sojin ƙasa da sama sun isa wasu daga cikin garuruwan a ƙoƙarin kare mazauna yankin daga hare-haren 'yan bindigan. Shugaban ƙaramar hukumar Kajuru ya kuma tabbatar da cewa 'yan bindigan sun kashe mutane huɗu da ke tafiya a cikin motar kasuwa a ƙauyen Maro, wani iyaka da ke tsakanin ƙananan hukumomin Kajuru da kuma Kaciya. 'Yan bindigan sun aiwatar da har-hare makamancin wannan a wani ƙauye Bugai kusa da Banikanwa da ke ƙaramar hukumar Kaciya a daren ranar Litinin, sannan kuma suka kashe mutane biyar, ciki har da hakimin ƙauyen tare da mahaifiyarsa, yayin da wasu da dama suka jikkata. Da haka haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu don samun labarai a koda yaushe.